A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan wasa, to kamar yadda ka tambaye ni, zan yi ma bayani gwargwado da yake ka san kai tsaye ne mun ka zagaya jiya a garin Tambuwal, Shagari, Kebbe da kuma Yabo. To maƙasudin wannan zagayawa da an ka yi, mai girma gwamna ya yi kwaikwayo ne da ga al'ada da an ka saba a lokacin Sarkin Yamma na idan an kai zaɓe an ka ƙare, akan je a yi godiya, a isko mutane, a kusance su, a yi musu tambayoyi na irin abubuwan da suke buƙata a kawo musu na ci gaba ga yankinsu ko kuma in ce ƙaramar hukumarsu. To ka san dama tun lokacin da muna yaƙin neman zaɓe, mai girma gwamna ya ɗauki alƙawarin cewa zai ci gaba daga inda Sarkin Yamma ya tsaya. Bisa ga wannan mataki ya sa bayan an ɗan ɗauki lokaci saboda irin abubuwan da sun ka shigo na waɗanda sun ka faɗi zaɓe ba su ba mu dama ba saboda sun je kotu, ya sa an ka kai an ka kawo wannan lokacin ba a je ba. To cikin iyawar Allah dai jiya mun zagaya, mun fara da waɗanga local government, ƙananan hukumomi guda huɗu da na faɗa ma. Kuma da muka zo an tarbe mu, an yi maraba da zuwan mu, kuma mutane sun fito sun faɗa mana ƙorafinsu, kuma mai girma shi da kansa, shi ma mai girma gwamna ya zo da nashi albishir zuwa ga waɗannan ƙananan hukumomin na abubuwan da gwamnati za ta yi zuwa gare su. Ina iya tunawa a cikin jawabin shi mai girma gwamna ya yi magana akan gyaran wasu masallatai na waɗannan ƙananan hukumomin da duk muka zagaya guda huɗu. Sannan kamar ita ƙaramar hukuma ta Kebbe, a cikin jawaban waɗanda sun ka gabatar da jawabi sun tabbatar ma mai girma gwamna cewa tun wancan lokacin na waccan jam'iyya shekara 8 ba su ƙara ganin jagoran jihar Sokoto ko kuma in ce gwamnan jihar Sokoto ya ziyarce su ba, sai wanga karo da shi mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu ya zo ya ziyarce su. Sun kai godiya, sun ka gabatar mai da wasu ƙorafai, kuma shi ma ya ba su albashir, dama, ya faɗa mai, ya ba su tabbacin cewa zai yi musu waɗannan ƙorafin da sun ka ba shi, sun ka faɗa mashi. Sun yi magana kan gada wadda sun ka ce idan ruwa ya zo za su iya fashe wurin. Kuma mai girma gwamna tuni ya ba da dama cewa a je a yi wannan gada. Sun yi maganar masallatai da dai sauransu. Shi kuma mai girma gwamna ya yi magana akan matsalar tsaro ɗin da ke addabar su, inda tabbatar musu da cewa da zarar an ka kammala offices na su waɗannan mutanen da aka fara an kai ma horo na harkar tsaro, to insha Allahu zai ba su motocinsu da kuma baburansu don su zagaya su tabbatar da an samu kwanciyar hankali a ƙaramar hukumar Kebbe. Sannan kuma ina iya tuna cewa ya yi magana akan sola wadda ya sa ta gewaye garin kusan abun nan sola fiye da 200 wadda an ka dasa a cikin ƙaramar hukumar Kebbe, wanda shekara 8 da ta wuce ba a taɓa yin wasu wani abu na gwamnati ba. To wanga karo cikin ikon Allah gashi har sun fara samun gajiya, ga gada, ga sola, ga kuma mashushuka, ga kuma motoci waɗanda shi mai girma gwamna ya kawo. Sannan kuma ya yi magana abun nan za a yi hanyoyi waɗanda za su zagaya zuwa wani tsibiri zuwa wani tsibiri, ko kuma in ce wata abin nan kamar hanyar Rara, hanyar da yake hanyar Rara, akwai kuma ta Sha Alwashi wadda akwai kuma Sabulu. Duk hanyoyi ne waɗanda wasu abin ga waɗanda za a yi insha Allahu. Kamar kuma a Tambuwal, ina tunawa mai girma gwamna ya tabbatar musu da cewa wagga gwamnati tashi gwamnati ce ta mutunci, gwamnati ce ta mutuntawa, gwamnati ce ta sauraron jama'a. An buɗe ƙofofi mutane su zo su yi su faɗa ma gwamnati abin da suke buƙata, kuma shirye yake da ya saurare su. Su ma ya ba su hanyoyi waɗanda ya tabbatar musu da cewa insha Allahu za a yi su. Kamar akwai hanyar Roho, akwai wadda za a isuwa, don saboda ita wagga hanya da nake faɗa muku, waccan gwamnati ma ta cire mata biliyan 2 don ta yi ta, amma ba a yi ba ko kashi 30 bisa hanyar ba, an yi sun kai kashi 20. Mai girma gwamna ya ce, Dr. Ahmad Aliyu ya ce to zai ida hanyar, zai ida cika kashi 80 ɗin da ba a isuwa ba. Kuma ya yi magana cewa akwai hanyar Baga Ƙasa, akwai hanyar Baƙaya, akwai kuma wata hanya da za ta haɗe da, to akwai dai hanyar da wajen kilomita 25 wadda za ta haɗe da wasu hanyoyi nan na cikin Tambuwal har zuwa abun nan. Kuma mai girma gwamna ya ce insha Allah zai ida waɗannan hanyoyi ɗin. Sannan akwai hanyar da za a yi ta wajen Naɓa Guda, akwai dogon wadda za ta zuwa Dogon Daji, akwai kuma Busau, akwai Yagawal. Hanya ce ita ma wadda duk ji mai girma gwamna ya ambata cikin jawabi ne. Duk wanga bayanin ina ma shine kawai a sauraron abin da ya faɗi ne wurin jawabin. So sai an yi haƙuri da ni, amma muna da waɗannan hanyoyin rubuce, muna da su a ajiye, insha Allahu an ka ɗauko za a ga tabbacin hanyoyin da sauransu. Akwai hanyar da za ta ci kilomita 4, 6, akwai wadda za ta ci kilomita 8, akwai wadda za ta ci kilomita 3, duk dai ta haɗe dai duk insha Allahu ya tabbatar da su. Kuma akwai masallatai guda biyu a Tambuwal waɗanda su mai girma gwamna ya alƙawarin zai yi, saboda waccan shi waccan jam'iyya tana da gwamna, garin Tambuwal suna da gwamna Aminu Tambuwal, wanda an nemi ya yi waɗannan masallatai har an kai tsawon shekara 8 bai yi ba. Yanzu cikin iyawar Allah mai girma gwamna ya ce zai yi waɗannan masallatan. Ina iya tuna ma ana cikin yana cikin magana ma shi kai ne dattijo sarkin yamma Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ya ce don Allah a bar shi shi kan ya samu wagga lada, a bar shi ya yi masallaci ɗaya cikin biyu ɗin ga, inda mai girma gwamna ya ce to shi zaɓi guda. Shi sai ya zaɓi, to akwai wani masallaci na nan na fadar sarki, ya ce don Allah a bar shi ya yi wannan masallaci. Shi kuma mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu ya faɗi cewa gwamnati za ta yi masallaci guda na 'yan izala da sauransu. Sannan kuma cikin jawabi ne ya faɗi cewa sun zo ne su yi godiya ga mutanen Tambuwal, irin duk musgunawar da ta same su a waccan gwamnati ta yi musu da tsoratarwa, wasu ma sun rasa gonakinsu da hilaye da dai sauran muƙaman gwamnati da sauransu, wasu an riƙe musu albashi, amma still sun ka dai nace sai sun zaɓi gwamnati sabuwa ta Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, kuma an zaɓe shi, kuma gashi yanzu ya zama gwamna, kuma maƙasudin zuwa godiya ya ba su albishir. To shi ma dai ya yi musu albishir na hanyoyin da na faɗi cewa wa'annan zai yi. Akwai hanyar Jega zuwa Samo, akwai Romo, akwai Ƙaya Barga, akwai Gudul, akwai ɗan ɓare Rijiya. Duk hanyoyi ne da waɗanda mai girma gwamna ya yi magana kansu. Kuma ina son in ƙarin bayani a nan a ɗan wasa, idan lokaci zai yadda sai in yi. Abinda nake son ka fahimta a nan shine gwamnatin jihar Sokoto shirye take da ta taimaki jama'a kuma ta yi ma mutane aiki kuma ta kawo mutane ci gaba. Kuma idan duk wanda ka ga ya je yana suka ko yana ganin ba a yi daidai ba, to ni ganin nake wani ne wanda ya ɗauki wani ɓangare daban. Saboda gwargwado wannan gwamnati tana sauraron mutane, gwargwado wallahi wannan gwamnati tana sauraron mutane, kuma mun ga ta saurari mutane. Sannan waɗanda sun ka tafi suka suna faɗin wasu ɗumumuwa game da gwamnati, suna cewa ga abin da gwamnati ta yi ya kamata ta yi ba ta yi ba. To ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Don saboda su ɗan mutanen da ke wannan ƙorafin, me yasa suna cikin jam'iyya ba su to sun ka isko mai girma gwamna sun ka ce mai to Allah taimake ka ga shawara, me yasa ba su me yasa ba ce ga yadda ya kamata a yi ba? So duk wannan ni abin da na ɗauka gaskiya rashin kunya ne. Gaskiya abin da ni nake gani rashin kunya ne, kuma ba a yi adalci ba, kuma a ci amana. Gaskiya an ci amana, saboda in ma wani abu na tare da shi, saboda mu ba gari ba, ba mu san cewa akwai wani wanda ba tare da mu ba, wa'anda dai mun ka hauro tahiya tare da su. So duk wanda ko ya tahi wani wuri yayi wata magana wadda ta saba ma abin da gwamnati ke yi yanzu, kuma shi ɗan jam'iyya ne, to mu gaskiya ganin muka ya mana rashin kunya gaskiya. Kuma gaskiya ba daidai ba ne, an yi kuskure wurin nan. So ni gaskiya ina kira duk wani wanda ke ganin cewa shi ɗan jam'iyya ne sannan kuma ba a yi abin da ya kamata ba, to ya taho gaba, ya taho shi ce ga abin da ya kamata a yi. In ya zo ya kawo ba a yi ba, to lokacin nan ne zai ci an yi wani abu na daban. Amma dai kawai ka zo ka faɗi son ranka, ka yi maganganu waɗanda bai kamata ba, to gaskiya ba ka yi mana adalci ba.